Barka da zuwa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Labarai da ɗumi-ɗumi. Yanzun nan wani bawan Allah ya sharara wa shugaban ƙasar Faransa mari yayin da yake gabatar da buɗe wani aiki a ƙasar Faransa. A kwanakin baya ne dai wannan shugaba ya ɗaure wa masu ɓatanci ga musulunci da musulmai, yayin da ya nuna ba ruwansa, komai suna iya yi a cikin ƙasarsa. Dama dai musulmai sun daɗe suna jiran wannan dakon rana, sun san cewa tun da ya yi ɓatanci ga annabi ko kuma ya ɗaura gindin aka yi ɓatanci ga annabi, hakan ba zai zamto ya ci bilis ba. A cikin taron masoyan nasa ne inda ke ƙoƙarin buɗe wani sabon aiki da ya ziyarta, a nan ne aka samu wani ƙosasshe wanda ya riƙe hannunsa gam kafin security su kawo wani agaji, tuni ya felle shi da mari. Akwai yiwuwar cewa waɗanda suke gurin 'yan kallo sun buɗa mutumin ya tsere yayin da suke ganin cewa babu wani abu da zai faru kuma ya mari banza. Kada dai ku manta kuna samun wannan rahoto daga tashar gidan zamani wato Hausa TV. Ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku labari da ɗumi-ɗumi da ya shafi. Tun a nan kuma wasu ke nuna goyon bayansu da wannan mutumi da suna nan da sun taimaka masa da gudunmawa ko kuma taya shi domin wannan abu da ya yi, ya yi jihadi.